Yanzu za mu je kasuwa na nuna muku yadda abin yake tafiya daki by daki, but amma let I repeat again domin a ƙara fahimta yadda ya dace. So, na ce liquidity concept ya kasu zuwa kashi biyu. Na ce misali kasuwa lokacin ta miƙe haka tun daga ƙasa, boom, har ta zo wannan zone ɗin. Da ta zo zone ɗin nan, sai kasuwar ta fara cuku-cuku haka, ta fara cuku-cuku, ta fara cuku-cuku, ta fara cuku-cuku. An rasa either buyers ne za su karɓi kasuwar ko sellers. Kun ga nan gurin muna kiran shi da liquidity pool kenan. Liquidity pool, kun ga za ka iya kiran shi da consolidation ne, amma ana kiran shi da liquidity pool tunda muna under liquidity concept ne. So wannan cuku-cukun mun kira shi da liquidity pool. Misali, yayin da kasuwar sai ta yi kamar za ta ƙara komawa sama, kawai sai kasuwar ta yi ƙara yaudarar mutane kawai, boom, sai kasuwar ta yi sweeping liquidity haka, sai ta yi ƙasa kasuwar, boom. To ƙasan nan da ta yi, wannan ƙasan da ta yi kasuwar haka, boom, shi muke kira da liquidity sweeping. Ta yi sweeping ɗin liquidity, kuɗaɗen da suke nan ƙasan. Wanda suka saita stop loss ɗinsu a daidai nan gurin da an cire su, shi ake kira da liquidity sweeping. So da saura kuma liquidity grabbing. Menene liquidity grabbing? Misali, still wasu sai suka zo suka ƙara saita stop loss ɗinsu a daidai nan gurin. Suna expected ɗin kasuwar za ta dawo. Boom, sai kasuwar ta cire musu liquidity. This is what we call a liquidity grabbing. So that wannan liquidity da ta cire a daidai nan gurin, kuɗaɗen da ta cire a nan gurin, shine ta yi grabbing liquidity ɗin position ɗin. Shine ta yi grabbing liquidity ɗin position ɗin. Fatan an fahimta. So that bari mu je kasuwa mu ƙara nuna misalin a zahiri domin a ƙara fahimta. Wannan shine. Yanzu misali kun ga mun shigo kasuwa. So that a daidai nan gurin kun ga me muka samu? Mun samu accumulation, mun samu liquidity pool, sannan mun samu liquidity sweep, sannan kuma mun samu liquidity grabbing. So that idan ka ɗau kasuwar tun daga daidai zone ɗin nan, yanzu misali tana hawa time frame a ne ko? So that misali me ya faru a daidai nan gurin? Me ya faru a daidai nan gurin? Idan kuka duba za ku ga wannan, in ka ja ɗan trend line ɗinka, bari ma mu ja trend line. Yanzu misali me ya faru a daidai nan gurin? Me ya faru a daidai nan gurin? Nan gurin? So that wannan abin da ya faru a daidai wannan zone ɗin, wannan abin da ya faru a daidai wannan zone ɗin da na yi mark ɗinsa, daidai wannan zone ɗin da na yi mark ɗin shi, shi muke kira da liquidity pool. Wannan cuku-cukun da aka samu, kun ga kasuwar an rasa either sellers ne ko kuma buyers za su karɓi kasuwa. Idan ka duba yadda na ja trend line ɗin nan, so that kun ga a daidai nan gurin mun rasa either shin su waye za su karɓi kasuwar a tsakanin masu siya da masu siyarwa, either buyers ko kuma sellers. A daidai nan gurin ba mu da specific ɗin waye zai karɓi kasuwar. I hope you getting my point. Tunda kasuwar still is under accumulation. So wannan cuku-cukun shi ake kira da consolidation ko ka ce ranging market. A under liquidity concept kuma za ka kira shi da liquidity pool. Liquidity pool. So that wannan cuku-cukun da aka samu a daidai zone ɗin nan shi ake kira da liquidity pool. I hope you all getting my point. So that wannan cuku-cukun da aka samu shi muke kira da liquidity pool. Idan kuka duba za ku gani some buyers misali su siya a nan, some sellers su siyar a nan, some buyers su siya a nan, some sellers su siyar a nan, some buyers su siya a nan. A daidai zone ɗin nan, a daidai zone ɗin nan, idan kuka duba a daidai zone ɗin nan, sai kasuwar me sai ta yi deceiving ɗin mutane kawai, boom, sai ta yi sweeping liquidity ɗin zone ɗin nan. Idan kuka duba haka ne ya faru a daidai gurin, za ku ga kasuwar ta yi sweeping liquidity ɗinsu. Gashi nan kasuwar ta yi sweeping liquidity. So da ta yi sweeping liquidity a daidai nan gurin. Sorry, bari in ja trend lines domin a ƙara fahimtar abin yadda ya dace. A daidai ina kasuwar ta yi sweeping liquidity na mutane? A daidai wannan zone ɗin. A daidai wannan zone ɗin kasuwar ta yi sweeping liquidity na mutane. Daidai wannan zone ɗin. Daidai zone ɗin nan da na ja trend line, a daidai nan kasuwar, a daidai nan gurin kasuwar ta yi, sorry, a daidai nan gurin kasuwar ta yi sweeping liquidity. Bacin ta yi sweeping liquidity a daidai zone nan, daidai zone ɗin nan, to wannan zone ɗin kuma da zan ƙara jan trend line, a daidai shi kasuwar ta yi grabbing. A daidai wannan zone ɗin kuma kasuwar sai ta yi grabbing liquidity na mutane. A daidai zone ɗin nan kuma sai kasuwar ta yi grabbing liquidity. Bacin ta yi, misali, ku lura da wani abu a daidai nan gurin, me ya faru? A daidai nan gurin ku lura da wani da abin da ya faru. A daidai wannan zone ɗin. Bacin an samu wannan liquidity pool ɗin, so that sai kasuwar a daidai zone ɗin nan sai ta yi.
Sweeping liquidity a daidai zone ɗin nan, sai kasuwar ta yi sweeping liquidity. So that kun ga some buyers ɗin suna expected ɗin kasuwar za ta koma zuwa sama ne. A daidai zone ɗin nan buyers suna tunanin kasuwar kawai za ta koma zuwa, za ta ci gaba da sell ne kamar yadda take. Kawai sai kasuwar ta yi deceive, boom. A daidai nan gurin sai kasuwar ta cire liquidity ɗinsu. Bacin ta cire liquidity ɗinsu, sai ta yi alamun kamar za ta ɗau direction. Idan ku duba, sai ta yi kasuwar alamun kamar za ta ɗau direction. Amma me ya faru? Still me ya faru? Still sai da kasuwar, boom, ta ƙara ta yi liquidity grabbing. A daidai nan gurin shine liquidity grabbing. So that bari in ja trend line a daidai gurin. Bari na yi marking daidai gurin inda kasuwar ta yi grabbing liquidity. A daidai zone ɗin nan sai kasuwar ta yi grabbing liquidity. Daidai zone ɗin nan da na yi mark ɗinsa. So that a daidai nan gurin kasuwar ta yi grabbing liquidity. So that me ya faru? Bacin kasuwar ta yi grabbing liquidity, me ya faru a daidai gurin? Boom! Kasuwar sai ta fita. A daidai wannan zone ɗin, a daidai wannan zone ɗin, daidai wannan zone ɗin, bacin kasuwar ta ɗebi liquidity da za ta ɗiba a daidai nan zone ɗin, kawai boom, sai kasuwar ta koma zuwa uptrending. So that fatan an fahimci yadda liquidity concept yake aiki. Fatan an fahimci yadda liquidity concept yake aiki. So that but let us take another examples akan liquidity concept. Concept of accumulation, manipulation and distribution. So that a daidai nan gurin ma mun ƙara samu, duk da chart ɗin baya buɗe min yadda nake so. Chart ɗin baya buɗe min yadda nake so. But amma we will all try our best. A daidai nan gurin me ya faru? Daidai zone ɗin nan. Daidai wannan zone ɗin, wannan zone ɗin. Sorry. Daidai wannan zone ɗin. A daidai zone ɗin nan, so that idan muka ɗau trend line ɗinmu kamar haka, muka ja, za mu ga kasuwar is under liquidity pool. Is under me? The liquidity pool. Kasuwar tana under liquidity pool. Ina jan trend line ne domin ku na muku confirmation ɗin kasuwar is under liquidity pool. So that me ya faru a daidai nan zone ɗin? I hope kuna fahimtar abin da nake. So that a daidai zone ɗin nan da na yi marking, kun ga still mun samu liquidity pool. Dalilin da yasa na ce nan liquidity pool ne, sannan always don't trade under liquidity pool. Ka jira kai trade ɗinka based on liquidity grabbing. Just be the trader under liquidity grabbing. Wannan kenan. So misali, bacin some sellers sun siya a nan, some buyers sun siya a nan, some sellers sun siyar a nan, some buyers sun siya, some sellers sun siyar a nan, some buyers suna expected ɗin buyers za su karɓi kasuwar. Buyers suna tunanin a daidai nan gurin za su karɓi kasuwar. Me ya faru? Boom! Sai kasuwar aka yi sweeping liquidity. A daidai nan gurin aka samu liquidity sweep. A daidai nan gurin aka samu liquidity sweep. Sannan me? Sai aka samu liquidity grabbing a daidai zone ɗin nan. Da aka samu liquidity grabbing, me kasuwar ta yi? Boom! Kasuwar ta yi sama. I hope you getting all my point. So that wannan kandilan su ne suka cire liquidity har ta ɗau direction. Sannan kasuwar ba za ta taɓa ɗaukan direction ba har sai ta ciri me? Har sai ta ciri liquidity. So that me ya faru a daidai nan gurin? Wannan candle ɗin shine fake out candle. Gashi nan zan ja muku kamar haka. Wannan shine ake kira da fake out candle. Wannan candle ɗin su ne nan suka ciri liquidity, sannan suka fitar da wick, jela kenan. Bacin sun fitar da ɗan jelan nan, sannan me kasuwar ta yi? Boom! Kasuwar ta koma zuwa uptrending. Fatan an fahimci yadda liquidity pool and liquidity sweep yake da kuma liquidity grabbing. So that yanzu zan yi marking ɗin liquidities area domin ku ga yadda liquidities area suke. So that ina ne liquidities area? Liquidities area is just represent wurin da aka ciri liquidity. Idan aka ce wurin da aka ciri liquidity, wurin da aka ciri kuɗi. So da ita market ɗin can never go anywhere until she grabs the liquidity, because liquidity is the fuel of this space. Already ina ta maimaita muku. Shi liquidity shine kuɗin wannan market ɗin. Shine man fetur ɗinta wanda dole sai ta ɗibe shi kafin ta ɗau direction. Idan misali kuka ƙara ɗaukan a daidai zone ɗin nan, me ya faru? A daidai zone ɗin nan abubuwan da suka faru shine a daidai nan an samu cuku-cuku, shi muke kira da liquidity pool. Bacin an same shi, boom, kasuwa sai ta fita, aka samu liquidity sweeping. At the end kuma daga zone ɗin nan, daga daidai nan zone ɗin nan aka samu liquidity grabbing, har aka samu candlestick ɗin da suka fitar da fake out, sannan kasuwar ta ɗau direction. So always in kaga kasuwa a wannan zone ɗin tana under ranging ɗin nan, so that don't ever take trade. Don't ever take trade. Kawai ka jira a samu liquidity pool, a samu liquidity sweeping, sannan Ka jira a yi grabbing liquidity kamar yadda a nan gurin candle nan suka yi grabbing liquidity. Bacin sun yi grabbing liquidity, sannan kasuwar ta ɗau direction. So that yanzu in da ni ne zan yi trade ɗin nan, kawai zan zo daidai nan gurin ne in saita stop loss ɗina a daidai nan. Yanzu misali idan ku kaddara a daidai nan gurin sai nake tunanin kasuwar ai sama za ta koma, kawai na je na saita trade ɗina a nan, na saita stop loss ɗina a daidai nan. Me ya faru a daidai gurin? Boom! Candle har sai da ya zo ya ciccire min liquidity ɗina, sannan boom, ya ɗau direction. So that me yasa za ku ga always sai kasuwa ta cire ku sannan ta ɗau direction? So that bata gama grabbing liquidity ba ne. So that ka jira har sai an yi grabbing liquidity, sannan kasuwa tana specific ɗin ɗaukan direction, sannan ka ce za ka je kai placing ɗin trade ɗinka. Don't enter the market at this stage. Ka jira har sai kasuwa ta yi grabbing liquidity. In za ka yi trade ɗinka based on liquidity concept, so that ka jira kasuwa har sai ta yi wannan grabbing liquidity ɗin, sannan ka shiga trading. Fatan an fahimce ni. Ka jira sai kasuwa ta yi grabbing liquidity, ta yi change of character. Sannan menene change of character? Misali, a daidai nan gurin an samu change of character. A daidai nan gurin an samu change of character. Menene change of character? CHoCH. Muna kiran shi ne da CHoCH haka. Za ku ga always muna rubuta CHoCH. So this CHoCH is just represents the change of character. Misali, kasuwar ta canza, misali ta canza akalarta, ta juya. Misali, kasuwar ta juya kenan, ta canza a character ɗinta. Ta canza character, tana ƙoƙarin komawa sama. So that bacin an yi grabbing liquidity ɗin nan, ka samu wannan confirmation ɗin na an yi grabbing liquidity, ba haka kurum sai ka hau kasuwa ba. Sai ka jira wannan change of character ɗin da ya faru a daidai nan gurin, sai ka jira ya yi affected. Wannan change of character ɗin da aka samu a daidai nan gurin, sai ka jira ya affected. Kasuwar ta yi alamun za ta juya kenan, ta koma ɗayan direction. Shi ake kira da change of character. Sai ka jira bacin an samu liquidity grabbing, sai ka jira a samu wannan change of character ɗin, boom, sannan ka ɗau trade ɗinka. You will be the successful professional traders in dai za ka trade based on wannan abubuwa da na koya maka. Fatan an fahimci menene a liquidity concept, sannan an fahimci liquidity, menene types of liquidity. Muna da liquidity pool, muna da liquidity sweep, sannan kuma uwa uba muna da liquidity grabbing. Sai an yi liquidity grabbing mu kuma muke ɗaukan trading ɗinmu. Fatan an fahimci duk wa'annan concept of liquidity strategy. Fatan yanzu za ka iya yin trade based on liquidity strategy. So that wannan bidiyon yana da matuƙar rikitar da hankali dole, amma in ka tsaya ka kalla kamar sau uku ko sau huɗu, so that you will get the good knowledge about liquidity concept. Fatan an fahimci menene liquidity concept. So that wannan shi ake kira da change of character. Wannan juyawar da ta yi haka, juyawar nan da ta yi kamar haka, juyawar da kasuwar ta yi kamar haka, wannan juyawar da ta yi haka shi ake kira da change of character. So that in ka zo kawai bacin ka samu change of character ɗin, sai ka zo ka seta stop loss ɗinka a daidai ƙasan nan. Sai ka zo ka seta stop loss ɗinka a daidai ƙasan nan, misali a daidai ƙasan nan. Idan ka seta stop loss ɗinka a daidai ƙasan nan, boom, kasuwa sai ga ta koma da kai target ɗin daidai wannan swap zone ɗin. Ina ne swap zone? Misali, ba nan gurin na ce muku shine a daidai nan gurin na ce muku ina ne swap zone kuma? Misali, nan gurin ba mun ce shine liquidity pool zone ba? Wannan cuku-cukun shine liquidity pool zone. So daidai nan gurin da aka cire liquidity nan ba shine liquidity swap zone ba? Liquidity swap zone. So da sai kai targeting ɗinka daidai wannan zone ɗin. Misali, ka ɗau trade ɗinka a daidai nan gurin, an samu change of character a daidai nan, sai kai targeting ɗin daidai nan gurin. Kaga you get a good reward ratio. So that fatan an fahimci yadda wannan concepts ɗin yake aiki. Saura abu na gaba, liquidity area, inda aka cicciri liquidity. So that bari na nuna mana inda aka cicciri liquidity a market ɗin. So that kamar misali number one, in kuka duba nan gurin. Sannan na ce muku market ɗin ba za ta taɓa ɗaukan direction ba har sai an cire liquidity. Misali, nan liquidity area ne, nan ma liquidity area ne, nan ma liquidity area ne. Za ga always duk lokacin da aka cire liquidity a kasuwa, za ka ga fake out ya fita. Menene fake out? Za ga misali kamar haka. Za ka ga misali kamar haka. Za ka ga misali kamar ranging ɗin candles ɗin ɗaya ya ɗara ɗaya. Wannan shine ake kira da fake out candle. Wannan ɗan wick ɗin da ya fitar sannan ya juya ɗin shi ake kira da fake out candle. So that Kaga misali anan mun samu fake out candles, sannan mun tabbatar da an yi grabbing liquidity, sannan an canja character, so tabbas kasuwar za ta ɗau direction. So that nan ma shi mun samu fake out candle, sannan an canja character, sannan kasuwar ta ɗau direction. Again, still nan ma mun samu fake out candles. Idan kuka duba, an canja character, sannan kasuwar ta ɗau direction. So that fatan an fahimci wannan karatun. So that bari mu je mu ƙara nemo wani liquidity area ɗin. So that kamar a wannan zone ɗin ma, a wannan zone ɗin shi ma still an cire liquidity. Nan ma liquidity area zone ne. Idan kuka duba, za ku ga fake out ya fita, an samu change of character, sannan kasuwar me ya faru? Boom! So that always haka za ka rinka trade ɗinka based on liquidity concept. Sannan kuma ka fahimci menene change of character, ka fahimci menene fake out candles, ka fahimci menene yadda liquidity concept yake aiki a wannan kasuwa. So that Allah ya bamu sa'a.